Wala hawla wala quwwata illa billah. Babul jam'i bayna salatayn fi safari, babin da yake magana dangane da hada salloli guda biyu a cikin halin tafiya. Abinda ake nufi da salloli guda biyu, salloli guda biyu masu tarayyar lokaci, kamar azhar da la'asar, magariba da isha'i. An gane ko? Wato banda asubahi, asubahi ba a hada ta da kowace sallah. Sannan kuma banda magariba da la'asar. Idan muka ce banda asubahi, dan asubahi na iya yiwa ne a ce a hada ta da isha'i ko a hada ta da azhar, dan wannan tana gabanta, wannan tana bayanta, to ba a hada ta da su. Sannan ita kuma la'asar ba a hada ta da wadda take bayanta sai wadda take kafinta. Wadda take kafinta ita ce me? Wadda take bayanta ita ce me? Magariba. To ba a hada su da juna. Wato ana hada salloli ne masu tarayyar lokaci, azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i, wato a cikin tafiya. Malam ya kulla wannan babi dan ya nuna mana cewa ashe banda aikin haji, banda ruwan sama, sannan tafiya ma ɗaya ce daga cikin sababa da ke sa a haɗa salloli guda biyu masu tarayyar lokaci. الحديث 28 بعد المئة، حديثي نا 28، 128، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير، ويجمع بين المغرب والعشاء. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Abdullahi dan Abbas, Abbas kuma baffan annabi kenan. Wato da shi Abdullahi dan Abbas da manzon Allah kamar dan war dan kani suke, domin da Abdullahi mahaifin manzon Allah da Al-Abbas mahaifin Abdullahi bin Abbas dukkan su ya'ya ne ga Abdul Muttalib. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yana cikin matasan sahabbai, yara samari lokacin annabi. Annabi ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 20 ba ko wani abu makamancin haka. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yajma'u baina salati adh-dhuhri wal 'asr. Manzon Allah ya kasance yana hada tsakanin sallan azhar da la'asar idza kana ala zahri sayrin, in yana kan gabar tafiya. Wa yajma'u baina al-maghrib wal 'isha, yakan hada kuma tsakanin magariba da isha'i. Sai ya shiru, shi ma yana nufin idza kana ala zahri sayrin, ba sai ya maimaita shi ba, da maimaita shi ya zama maimaikin. Kamar yadda Allah ke cewa ne: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaka. Wani sai ya ɗauka liman ittaka yana koma ne zuwa ga man ta'akhkhara. Shi liman ittaka ya shafi faman ta'ajjala fi yawmayn, ya shafi wa man ta'akhkhara, dukkan su dai liman ittaka. Dan in ba takawa din kwana biyun ma ba lada ke, dan ba takawa kuma kwana uku ma kuma ba lada. Kar ka ɗauka kwana uku za a samu lada ga masu takawa, amma kwana biyu babu lada tunda ba masu takawa ko wani makamantan haka. Liman ittaka dai ta shafi na farkon, ta shafi na biyun, amma an kawo guda ɗayan da ta shafi waɗancan guda biyu. Idza kana ala zahari sayrin, ma'ana idan manzon Allah yana cikin tafiya yakan hada salloli guda biyu masu tarayyar lokaci, azhar da la'asar da ko magariba da isha'i. To wannan hadisi haka ya kawo ba tare da yayi bayanin wani irin jami'i ba, jam'u taqdim ta yadda za a jawo la'asar a yi ta a lokacin azhar, ko jam'u ta'khir ta yadda za a ɗauki azhar a kai ta lokacin la'asar. Haka kawai ya ce yajma'u, yana hadawa. Kun gane ko? To abin da za a koya cikin hadisin shi za mu karanta, kun san ba sharhin duka muke karanta ba. Na farko, jawazul jam'i baina salatay adh-dhuhri wal 'asri wa baina salatay al-maghrib wal isha. Halaccin hada sallolin azhar da la'asar da kuma magriba da isha'i. Tunda aka ce jawaz, me wannan yake nuna wa? Halacci. Ma'ana ba dole ba ne. Idan mutum ya sallolin ɗaiɗai ɗinsu sun yi, in ya hada kuma to an halatta masa hadawa kenan. Na biyu, umumul hadisi yufidu jawaz at-taqdim wa ta'khir. Hadisin an kawo shi dan ya zama am, wato da lafazi na am. Zuwan sa da lafazin am ya nuna halaccin hada jam'u taqdim ko jam'u ta'khir baina salati da tsakanin salloli guda biyu. Wa qad dallat alaihi al-adillatu kama taqaddama. Yace dalilai ko sun nuna haka. An gane ko? Ma'ana abin da ya tabbata shine manzon Allah yana yin jam'u taqdim, Yana kuma yin jam'u ta'khir da waɗansu hadisan daban a Musnad na Imam Ahmad da waɗansu littattafan sunna. Amma a cikin Bukhari an nuna yana yin jam'i kawai, sai aka yi shiru, ba a ce taqdim ko ta'khir ba, ba a nassanta kowanne ba. Da haka sai fuka hawo suka yi saɓani. Waɗansu malaman sai ya kasance gaba ɗaya su ba sa yin jam'i ko na taqdim ko na ta'khiri dan an yi tafiya, kawai suna yin ƙasar din ne ita kadai, kawai suna yin jam'i ne a wuri ɗaya, shine a lokacin aikin haji. Suka ce shi ma linnusuki la safari, saboda ibadar aikin haji, amma ba wai dan tafiya ba. Yan Hanafiya kenan ko waɗansu su. Waɗansu malaman kuma suka ce sun yadda a yi jam'u ta'khir amma ba za a yi taqdim ba. An gane ko? Waɗansu kuma gaba ɗaya suka ce ma shi jam'in babu suri ne, jam'u suri ne. Ba haka Malikiya ta tafi ba? Me jam'u suri? A ido kana ganin jam'i ne, amma a hakikatan ba jam'i ba ne ba. Shine suka ce me? Suka ce sai ka ɗauki azhar ɗin ka tafi da ita ƙarshen lokacinta, daidai lokacin da kana gamawa muhtarin la'asar na shigowa, sai ka tashi ka yi ta. To kaga azhar ka yi ta a lokacinta, la'asar ma ka yi ta a lokacinta, ba jam'i kai ba, dan azhar bata shiga lokacin la'asar ba, la'asar bata shigo lokacin azhar ba. Jam'u suri kenan. Ni kuma zan kalubalance ku, a duniya ba wanda zai iya maka jam'u suri a yau. In akwai shi kuma ya daga hannu mu gaishe, dan akwai shi a rubuce, amma la waqi'a lahu. Shi yasa ma malamai da suka tashi yin raddi ga Malikiya akan wannan suka ce dan menene dalilin da yasa manzon Allah ya ce ayi jam'i? Dan ya tsananta ko dan ya sauƙaƙa? Dan ya sauƙaƙa. To in dan a samu sauƙi ne yasa aka yi jam'i, yanzu ko da kuka ce ayi jam'u suri, matsala kuka haifar. Domin wane ne zai auna ya ce yanzu saura minti 10 lokacin azahar ya fita, saura kuma 10 da sakan 20 ko da rabin minti la'asar ta shigo, to bari in yi maza in yi azahar cikin minti 10, lokacin da zan tashi kafin in kammala iqama la'asar ta shigo, sai in kabarta takbiratul ihram, kaga na yi jam'u suri kenan. Waye zai iya wannan? Shine suka ce shay'un la yastati'uhu al-khawas zahika an al-awam. Keɓantattun mutane ma a samu dakkan malamai a ce ku zo ku yi mana jam'u suri, zai musu wahalar yi, ballanta na gama garin mutane. Shi kuma addinin suwa suka fi yawa a ciki tsakanin keɓantattu daga magari? Gama gari suka fi yawa. To kuma sai annabi ya ɗora abin da ba wanda zai iya sai khawas, a khawas din ma khawasul khawasi, haka zai yi ba. Da haka ya jama'a, yadda hadisi ya nuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya yada zango a masauki, lokacin azhar yayi, sai ya sallaci azhar a nan take, ya kuma tashi ya kawo la'asar. Idan yana cikin tafiya, lokacin azhar yayi masa a hanya, baya taka birki, sai ya bari sai la'asar ta shigo, sai ya tsaya, sai ya azhar din ya yi la'asar. Kaga yana yin jam'u taqdim, yana yin jam'u ta'khir. Yaushe zai jam'u taqdim? Idan ya yada zango a masauki, ka tsaya wani wuri zaka ci abinci, ka tsaya wani wuri zaka sha mai, kana duba sai ga lokacin azhar ya shigo, sai kai me? Sai ka sallaci azhar, sai kuma ka tashi kuma kai la'asar a lokacin. Amma kana cikin tafiya la'asar ta yi, lokacin azhar ta yi, lokacin tsayawar ka bai ba, ba ka tashi tsayawa ba sai da la'asar ta yi. To da la'asar ta yi sai ka yi tsaya a lokacin, sai ka sallaci azhar da la'asar, ko jamu taqdim ko jamu ta'khir. Ma'ana in ka da zango a farkon azhar ga yadda zaka yi, in kuma baka tsaya ba, kana tafiya azhar ta kan maka, ba za ka tsaya ba har sai la'asar ta yi, sai ka tsaya, sai ka hada su. Wannan shine sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yayi jamu taqdim, yayi jamu ta'khir. Amma jamu suri to irin wannan bayanan ne idan an yi, wanda bai saba ji ba sai ya ce to an yi rashin kunya ga malamai. Shi ko wannan bayanin da muka yi, shi ma malamai ne suka faɗe shi. Yanzu nan ba sai karar Allah ba ne ba, ko da baka da komai sai sharhin sa, ka je ka karanta sharhin sa ka gani. To balantana kuma idan kana da abin nan gashi nan da suna Umdatul Ahkam na Ihkam al-Ahkam, sharh Umdatul Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid, wanda ya wuce tun wajen shekara 800 ko 900 baya, zai ka ga yadda za a tsitsefe maka matsala a fikihance din sosai da sosai da bayani. To amma matsalar mu shine wato wanda shi musu ya iya bai iya karatu ba, kuma duk abin da ya karanta shine ilimi, abin da duk hankalinsa bai kai ba sai ce babu shi. Bai babu shi a littafi ba, a shi bai gani ba, ban gani ba, ba hujja ba ce, je ka leka mana. Haka wani sai ce ba mu taba ji ba fi aba'in al-awwalin, sai to ba dama tunda ba ku je kun leka ba za ku gani.
Kamar mutum ne yana daki, aka ce kai waje da zafi, ya ce ni ko ban ga rana ba. Fito waje mana, ba sai ka ganta ba, amma kana daki ka ce babu rana. Na uku, zahiruhu annahu khassun bima idza jadda bihi as-sayru. Yace fa amma jam'u taqdim ko jam'u ta'khir keɓantacce ne kadai ga wanda wahala ta yi masa, wanda ya wahala cikin tafiya. Wa taqaddama al-khilafu fi zalika, saɓani ya gabata game da haka, wa adillatul ulama fihi, da kuma dalilan da malamai suka faɗa. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wal hadith yadullu ala al-jam'i idza kana ala dhahri sayrin. Hadisin na nuna halaccin jam'i idan mutum yana cikin halin tafiya. Walaula wurud ghairihi min al-ahadith bil jam'i fi ghairi hadhihi al-hala lakana ad-dalil yaqtadi imtina' al-jam'i fi ghairihi. Yace ba dan waɗansu dalilan sun zo cewa ya halatta hada sallah guda biyu ko da ba a halin tafiya ba, to da zuwan wannan hadisin ya nuna sai dai a cikin tafiya ne kawai ake hadawa. Amma waɗansu hadisan sun zo sun nuna ana hadawa ko da ba a cikin tafiya ba, kamar a filin Arfa ana hadawa, kamar idan an samu ruwa mai tsanani ana hadawa, ko ba haka ba? Haka idan an salatul khawf, sallah ta tsoro, nan ma ana mai ana hadawa. Yace zuwan waɗancan dalilan, ba dan su ba da wannan hadisin sai mu ɗauka kawai a tafiya ne ake jam'u bainas salatain. Shine maganar Ibn Daqiq al-Eid. Fa jawaz al-jam'i fi hadha al-hadisi qad ulika bi sifatin lam yakun li yajuz ilgha'uha. Yace hada sallah a cikin wannan hadisi an rata yadda shi da wata sifa wadda baya yiwa a jefar da ita. Mecece siffar? Shine idan ya kasance ala zahar sairin. Walakin idza sahha al-jam'u fi halatin nuzuli fal amalu bihi aula. Amma idan har ya halatta a ce, wato wai me yake nufi da ala zahar sairin? Waɗansu sun fassara shi cewa shine idan tafiya ta yi wahala, ma'ana idan a tafiya din babu wahala. To amma sai kawo wata matsala, ku dube da malamai suke ce idza sahal jam'u fi, har ya halatta lokacin da mutum yake gida ma yana masauki, ya halatta ya hada salloli guda biyu, ka hada da al'asar a lokacin. Me na wahala kuma a ciki? To ina ga idan kana cikin kan tafiyar ba ya da zango kai ba, mun babu aula. Kun fahimci fikihun sa ko? Liqiyam dalilin akhar ala al-jawaz fi ghairi hadhihi sura, don akwai dalili daban da ya zo wanda yake nuna yin halaccin hada salloli ba a cikin sura ta tafiya ba. A'a, nisaira ina nufin ba a tafiya ba. Wa qiyam zalika ad-dalil yadullu ala ilgha'i i'tibari hadha al-wasf, cewa ala zahri sayrin wasfun ne ghair mu'tabar, ba wai lalle sai da inda wahala ba. ولا يمكن أن يعارض ذلك الدليل بالمفهوم من الحديث، لأن دلالة ذلك المنطوق على الجواز في تلك الصورة بخصوصها أرجع. Magana ce ta malaman usul fiqh, ramzi irin nasu. Waɗansu waɗanda suke ganin cewa ana haɗa jam'i ne kaɗai a halin tafiya suka kafa hadisi zahari sayrin, ma'ana in yana cikin tafiya yana haɗa salloli guda biyu. Me za ka fahimta ƙarƙashin wannan lafazin? In baya cikin tafiya fa baya haɗawa. To wannan kaga mafhumi ne. To hadisai da suka zo suke nuna halaccin haɗa salloli guda biyu lokacin yin tsoro mantuki ne. Ba ka ɗaukan wannan mafhumin dan ka ci karo da me wancan mantuki din. An gane ko? Domin da dilalatul mantuq da dilala ta mafhum, wacce ce tafi ƙarfi? Dilalatul mantuq aqwa min dilalatul mafhum. An fahimta ko? Yadullu alhadithu, abu na huɗu, hadisi na nuna wa ghayruhu min alahadith, da shi da wanda ba shi ba cikin hadisai suna nuna anna aljam'a yahtassu bi-dhuhri ma al-asri wal maghribi ma al-isha, wa anna al-fajra la tujma'u ila shay'in minha. Wannan bayanin ya gabata da Hausa.